Gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin na Rana Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba ɓoyin cibi. To, Rana Wanka dai, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda ke taya da lokaci. Mukan yi ƙoƙari duk wasu abubuwa da muka ga sun shafi mutanen arewa da kuma arewacin Najeriya, har ma dai ka a ce Najeriya, domin mu biɗi maslaha, domin kuma ci gaba. To, masu kallon mu sauraron mu, yau mun yi takanas ta Kano har Zaria, kuma mun zo inda wani shahararre ga harkar maciji, shine Dr. Garba Umar, wanda aka fi sani da Ubale Mai Maciji. Dokta, muna yi maka barka da zuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba a ɓoyin cibi.
Barka dai. Barka ka dai. To, na gode.
To, dokta, kai kana mu'amala da macizai.
Kwarai da
In fact, wannan shiri muna yin shi ne a cikin gidanka. Mun shigo ga macizai nan kala-kala.
Kwarai da aniya.
Ko waɗanne iri mun gani gwargwadon hali.
Sosai.
Kahin mu kai ga abin da ya kawo mu, don yau muna son mu tattauna ne akan haɗarin maciji ga al'umma da kuma yadda za su kare kansu.
Kwarai da aniya.
Za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihinka.
To, na gode. A ɗan takaitaccen tarihi na dai, ni an haife ni ne a nan inda kuka tadda ni, Zaria. A garin Samarin Zaria. Hayin Dogo. So nan aka haife ni, nan ne karatu na a Jami'ar Ahmadu Bello. A nan ne firamare ne, na yi secondary ɗina a Kano. Sannan na yi jami'a na nan Jami'ar Ahmadu Bello. Daga nan dai har na bayan nan jami'an na ƙara ci gaba har ƙasashen Turai. To, akan wannan sana'a.
Duk waɗannan abubuwa da ka faɗi, shin kana nufin ta karatun boko duk kai, misali a ce digiri na ka yanzu digiri?
Sosai, ina da digiri. Daga first degree har PhD nake da shi.
Masha Allah.
Kan macizai.
To, abin da yasa nace yawanci idan muka ji an ce mutum mai harkar maciji ne, to yawanci za mu ga irin waɗanda ba su je makaranta na ba suna yawo da motoci suna abin ga.
Kwarai da aniya. So ɗan tarihin kenan a nawa, wanda a nan garin Samaru aka haife ni, a nan ne karatu na secondary school ne a Kano, na yi Jami'ar Ahmadu Bello, daga nan na je ƙasar Ingila, ne masters ɗina a School of Tropical Medicine, wurin da ake bincike kan magunguna. Sannan na defending PhD a Korea. Na je Center for Research on Traditional Medicine and Snake Venom, wajen da ake bincike kan magungunan gargajiya kuma da dafin maciji. So a nan wurin na ƙare, na dawo ina aiki. Wanda ya ni dai asali iyayena ba masu kasan duk wanda zai wannan karatu sai iyayen shi hannun suna da shuni. So ni akwai wani mai gidana wanda ake kira Professor Abdulsalam na CD, shine CDC Director, Center for Disease Control na Abuja. So shi ya ɗauke ni zuwa wannan ƙasashe da Turawa kuma suka ga ƙwazon nawa, su ma suka dinga taimakawa har na ci gaba a kai.
Sai
To kaji ɗan tarihi, takaitaccen tarihi na kenan.
To, Ubale Mai Maciji, shin wai mi an maciji?
Ina jin ka. To, ka yi tambaya mai kyau. Gare da ka tambaye ni meye maciji. Maciji dabba ce wanda ko Allah ya bayaninta a littafi mai tsarki, wanda bai ce a riƙa wasa da ita ba yadda ka ga mutanenmu na wasa da ita. Don duk wanda ka ga yana wasa da shi, to bai san shi ba. Wanda ya shi Bai san shi ba.
Bai san maciji ba.
Wanda ya san shi bai wasa da shi. Za ka ji Hausawa na cewa duk mai kama maciji, maciji ke kashe shi.
Halle an sha faɗin haka.
To sai ka bi meye dalilin faɗin wannan.
Shi dai ba a wani kulumboto a kama shi, wani asiri naka da meye da sauransu, don duk sanda ka nufe shi, Allah ya yi mai basira, kuma Allah ya yi mai kwarjini, duk abin da ka zo yana kallon ka da shi. Idan ka aje shi, ko abinci kake bashi, shi yana neman nan, yana neman sa'a.
To.
So balle Sosai kuwa.
Yana neman sa'a ka ko abinci haka bashi.
So balle wa'anda za su ɗauka su tafi suna wasa da shi Kuma ka ga an ɗauka ana sa ma yara a wando.
cikin rana da sauransu.
To gaskiya duk wanda kaga yana wannan bai san shi ba. Wanda ya san shi ba zai yi ba. Saboda duk wanda kaga ma yana wannan ba magani gare ba.
Su masu wasa ba su
Ai duk wanda kaga ya fito filin wasa ya aje jama'a sun zagaye maciji ana kallo, bai da asiri, kowaye shi ne faɗa ma. Kowaye shi a Najeriya.
To me ke gare su, ya suka yi suna irin wannan abubuwa?
To bari ka ji abin da ake yi. Duk da wasu na complain cewa ina tona musu asiri.
To amma ai yau ka san ranar wanka ce.
Sosai kuwa, ba a ɓoyen cibi. So ba tona asiri ba ne. Iya basira na na faɗi. Na san dai baka min abin da Allah bai yi ba. So duk wanda kaga ya aje maciji a fili an zagaye macijin nan, ba haƙori a bakin shi.
To an ɗebe.
Yawwa. So kuma an ka tambaye shi mai wasan ka ce haƙori nawa ne a bakin maciji, bai iya gaya ma.
Bai sani ba.
Bai sani ba. Wanda ni kaɗai a yadda na san shi a boko, in na gaya ma ka buɗe bakin haka zaka gansu. Duk maciji yana da haƙori 160 a bakin shi.
Maciji.
Eh, duk mai fasa kai haka su ne muke kira cobra. Su ake kira gamsheka, kuma gamsheka kala 180 muke da su.
Ita kanta gashi
Gamsheka kawai wanda muke da su. So duk wanda kaga yana fasa kai, jama'a suka zagaye shi, kaga bai watso miyau ba, to ba haƙori a bakin shi. To in ka ce ma mai wasan ba haƙori, zai iya ɗaukan wani abu ya sa a bakin, ko leda ko me, ya kama ya ja, ka ga ya yaga ledan. So ai ba kowane haƙori ke da dafi ba a bakin maciji. Akwai fiƙa guda biyu wanda su ake kira fangs. In ka duba su, suna da rami a tsakiyansu kamar syringe, wanda in sun cizo suke injecting su zuba ma mutum dafin, su ake karyewa. So idan ba boko ka yi ba, bayan kwana 3 suke dawowa, ba za ka taɓa ganewa ba.
Bayan kwana 3 suka
Kwana 3 rak za su dawo.
In yi amfani da su yau, bayan kwana 3 za su
Kwana 3. So kaman kasa, bayan wa'annan biyun da suke gaba, tana da shida reserve wanda baka isa ka gansu ba.
Reserve.
Ta ɓoye su a kumatunta. In ka karya wannan kana wasan, in ka sa ta a rana, saboda su cool blooded animal ne, Allah ya su da sanyi, suna kuma son sanyi.
Ƙwarai da gaske.
Idan kai pressing ɗinsu a rana, sai su juyo haƙoran wanda suka ɓoye reserve, kasa kenan. Sai ka ga sun yi ɓanna a fili, a ce wai rana ta ɓaci. Rana ba ta ɓaci. Duk wanda ya ce ma rana ta ɓaci, ƙarya yake. Kai ne dai baka ci da kyau ba, amma rana daidai take. Duk ran da ta ɓaci, hankalin kowa sai ya tashi a duniya. So wannan taɗi ne na mutane.
Subhanallah.
So kaji abin da masu wasa suke yi. In kana da asirin maciji, baka wasa da shi.
To kai mana magana abin da an maciji, kai mana bayani. Zan so kuma mu san, tun da macizai ina ganin su kala kala, wani hori, wani ja. Za mu so kai mana bayani akan ire-iren macizai da kuma inda aka samun su.
Sosai kuwa. Wannan tambaya ce mai kyau. Kaga muna da baƙin maciji, wanda shine ake kira da Turanci black cobra. Muna da jan nasuri, muna da gamsheka, muna da macijin doka. Duk jinsin masu fasa kai ne. So idan muka dawo kuma, saboda Bature ya bambanta, akwai cytotoxic, akwai hematoxic. Akwai macizai wanda in sun cizo dafin yana bin tsoka ne. Akwai wanda in sun ciza yana bin jini ne, shine zaka ga mutum na bleeding.
Nan take.
Nan take zaka ga jini ta hanci, ta baki. So su ne ɓarayin, su ne ake kira viper, kamar su kasa, kububuwa, kamar su darman mai ƙaho, su macijin rairai. So dukkansu wannan jinsin su kuma daban. Su ne in suka yi cizo zaka ga jini na fita.
Nan take.
Ita kububuwa kuma a duniya har yanzu a test na Bature ba a samu maciji wanda ya kai ta zafin dafi ba.
Subhanallah. Kububuwa.
Kububuwa. So shi kuma bakin maciji, ba a samu macijin da yake kisa da sauri kamar shi ba.
Nan take.
Amma kuma Yakan ɗan bada gap, ba kamar na kububuwa ba. Saboda in ya cizo akan samu awa 1 da rabi.
Kahin ya fara.
Eh, kafin ya fara wani abun nan. So kamar kuma a jan nasuri zaka iya ma kwana da cizon shi. Dafin na nan na tafiya, Eh, ƙwarai da aniya.
Kahin ya fara aiki.
So akwai wani maciji kuma da mutane ke cewa macijin mata. Zaka gan shi green yana bin itatuwa wanda mutane suna tunanin bai da dafi. So kusan ya fi kowane maciji dafi.
Subhanallah.
Wannan macijin da kake gani.
Saurin shi saurin ciza a bashi ko?
A'a, yana ciza ai, sai dai in ba a taba shi ba. Duk wanda ya ce ma maciji bai cizo, ba a taba shi ba ne. Hannu na kaiwa jikin shi zai zo ya cizo. Shi kuma wannan green din in ya cizo, ba ka taba sanin ma maciji ya cije ka sai bayan shekara ɗaya.
Subhanallah.
Yana accelerating in har ya kai brain. To idan har ka ga mutum ya kwana, to da safe ko zai haukace.
Inna lillahi.
In dai ba a mutu ba, to za a yi hauka a cizon shi.
Amma in ya ciza ana shekara guda.
Sai ka saboda yadda ka san ciyawa a gona za ta yage ka, ba za ka taba sani ba, ba kamar wanda da ya ciza za ka ji idon ka ya rufe ba.
kaɗan.
Saboda sauran macizai kamar kububuwa, tana cizo za ka ga baka gani ita da kasa kwata-kwata, lenses ɗinka za su kulle, ba za ka ga ko ina ba. So kaga shi nashi ba za ka ji komai ba sai bayan shekara ɗaya. So kaga wannan yana da haɗari. So haka mutanen ko da yaushe muna faɗa ma mutane kowane maciji da irin yadda yake cizo. So da abin da kuma mutane ba su gane ba a kai, a cizon maciji kowa ya ɗauka ya fi komai saurin kisa. So ka san dalili? So mutane ba su san maciji ba. Har likitocin da muke da su a asibitoci ya dace su koma su ƙara karatu akan maciji. Saboda akwai asibitocin da in an kira wani, in ya cizo, za a ce maka, in kana zuwa asibiti, likita abin da zai fara tambayan ka, wani iri ya cije ka. So ya dace ya ma wannan tambayan? Bai dace ba.
Bai da ƙwarewa ƙila shi
Ya dace ya kalli idonka, ya kalli reaction na kowane cizo.
nan take.
Zai ce iri kaza ne wannan cizo. So in aka ce sai an kawo maciji, in ya ciza da daddare ya gudu, ya za ka yi?
To ga akwai matsala ƙwarai da gaske.
So abinda duk na wuce kowaye ma yake sana'a wannan, in dai ɗan Najeriya ne, wallahi kowaye shi na wuce shi akan wannan sana'a.
To waɗannan macizai za mu so ka faɗi ire-iren su, wurare ina aka samu wasu, misali a ce a Sokoto irin wani kaza, a Abuja koko da Kano da Kaduna.
To bari in ma bayani. Kaga dai kaman kububuwa, akan same ta Gombe, akan same ta a Jos, akan same ta Sokoto. Ita suke kira takwasara ƙasan Sokoto. Kaman kasa an fi samunta a ƙasar Katsina, ta fi yawa. Baƙin maciji kuma an fi samun shi a eriyan Kaduna da kewaye. So su jan nasuri haka da sauransu, inda ya gibanci kamar Nijar, Katsina, su gefe-gefen Jibiya ɗin nan. So duk nan wajajen ake samun su, arewacin nan.
An ka samun su.
Aka fi samun su, Yawwa, sosai, duk nan eriyan so ana samun su, kasa, jan nasuri, amma baki ya fi yawa Kaduna State.
Tun da jan nasuru ma ko Sokoto ina taɓa ganin shi.
Kasa kuma a can wajajen. Su kububuwa kuma duk inda ta fi yawa Plateau State da Gombe, garin da ake kira Kaltungo, tun daga Kumo, Billiri, Kaltungo, saboda na zauna shekara na 8 a garin, aikin da nake yi kenan daga federal government.
A Gombe?
Eh, Gombe. Kaltungo na zauna a wurin, federal government suka tura ni lokacin na aiki da World Health Organization. Through mai gidana shi Professor Abdulsalam Nasidi, shi ya tura mu wurin. So daga nan muka dawo. So sauran kaji area da ake samun irin wa'annan macizan. A kuma macizan akwai na kaman baƙaƙen macizai da ake samun cases ɗinsu a nan. A baƙin maciji zai iya zama da kai shekara 10 a ɗaki.
Shekara 10 in Ka san da shi ko baka san da shi?
10. Ba za ka sani ba.
Shekara 10 na cikin ɗaki na ban sani ba.
Ba ka sani.
To ina yaka cin abinci?
Sanda zai fita sai duk kafa ya ɗauke. Saboda Allah ya mai, is a very sensitive animal, Allah ya mai kwakwalwan da in har akwai motsi ba zai fito ba. Sannan kuma mistake da mutane ke yi, akan yi toilet sai a bar irin chamber ɗin nan a fashe, ko toilet ɗin ba a mashi cement, so zai iya shiga ciki ya zauna shekara da shekaru.
Sannan in kana barin ɓeraye suna yawo ma a silin, so maciji zai iya hawa silin ɗinka yana fakon ɓeran nan, yana kamawa yana ci, ya zama wurin zaman shi. Sannan kuma idan ana cin ƙwai ana barin ɓawon a cikin gida. A kilomita 15 Duk inda ƙwai yake fito da halcin shi zai sani.
da inda ƙwai yake.
Ba wai ƙwan ba ma, ɓawon sai an fasa shi. Idan aka fasa akan ɗebi shell ɗin ne a zuba shi a dustbin a je a yar. Amma har in zaka bar shi a gida sai dai in Allah ya kare ka da maciji, amma in dai area zai iya zuwa.
zai zo wurin biɗa Wato shi yana son wannan abin ga kenan a matsayin cin abinci.
Yawwa, ai ƙwai shine Best abincin maciji.
To.
Ya fi cin, dan shi ka san daga nama ne sai ƙwai abincin shi. Shi yasa kaga yana bin ɓeraye da sauran ƙwayaye. Shi yasa kaga ba a yin poultry, wurin kiwon kaji a cikin gida.
To.
Idan har kana yi to ka
Ka jawo macizai cikin gidanka.
Yawwa. Sannan kuma in soakaway ɗinka yana buɗe har odour ɗin nan na fita na soakaway, to shi kuma yana inviting maciji ne into your soakaway.
Maciji. O, yana son wannan abin gane ko abinci yake da son zai samu.
Yawwa. A'a, wannan 'yan tsutsotsin da suke ciki, insects na ciki, su yake zama ya ci. So sai ya wo sama. Ka san pipe, wani yakan bi pipe na toilet zuwa seat na wanda kake bayan gida a ciki. So zai iya zuwa, akwai yana da kwana a ciki zuwa wajen seat ɗin, zai iya zama a wurin. Duk sai sanda aka yi bayan gida ya samu 'yan abubuwan da yake ci. To akan samu mistake wajen in aka yi flushing aka ba shi tsoro, shi yasa kaga ana samun cases. Aka yi flushing ya tsorata sai ya wo sama.
Tau.
Sai kaga kafin mutum ya ankara ya sare shi.
Ya kai gare shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So kaji abubuwan da maciji da inda suke fi so su zauna. Sannan a gonaki haka tarin kara, ita kububuwa takan zauna tarin kara ko an tara duwatsu. Idan ta samu ɗan saƙon da za ta shiga, sai ta shiga.
Za ta laɓe.
To kaji.
To zan so ka faɗa mana irin aibi da cizon maciji ke kawo ma ɗan adam ga wanda ya ciza.
Yawwa, ka san maciji kowa na tsoron shi. Sannan idan ya cizo abin da Ni?
Har da kai kana tsoron shi? Eh.
A'a, ai dole ne ka ji tsoron shi, saboda duk abin da Allah ya yi bayani a kai, so dole ne ka ji tsoro, duk da sanin da ne mai, ni ma ina kaffa kaffa da shi, saboda ba aje shi ne don wasa ba. Wannan kaga kamar yadda muka zauna nan muna abin nan, so na aje shi ne, shi ne business ɗina, da yara da ka ganni da su, da mata da na aura.
Duk dai cikin macizai.
Duk cikin su, saboda sana'a ce mai kawo kuɗi kuma tana da haɗari.
Masha Allah.
Ba wai ka je kana wasa da, in kai wasa da shi a kasuwa me zaka samu?
Gaskiya kam.
Ba abin da zaka samu, ƙarƙarinta ka ce ka samu 100,000. To zaka je ka kwanta 100,000 ka ci shi shekara?
To ko banza ka ce yawanci masu yawa samu ba su ko da magani.
Babu.
Tau.
Ai karya haƙorin nan da ake shi ne.
Shi na. To wani wasu suka sa su karye musu haƙuran koko dai ya suke suna
A'a, su wanda ke har zuwa suke su saya su karya haƙorin, su yi wasan da su. To ai kaga bai dace ba. Abinda baka da magani, in ya fito a kasuwa zaka ga ya ciji mutum, a rasa yadda za a yi da shi.
Gaskiya ne.
Mostly duk shi fa maciji kar kai mai wani, ai akwai asirai iri-iri. Akwai asiri sosai. Ko a nan akwai. Akwai abin da in ka ci maciji ya ɗaga baki, ya ɗaga kai, bai iya kai saran. Saboda wannan asiri. To idan aka baka asiri aka ce ga abin da in kai kaza ya karye, to ka san sanda zai karye? Bai taɓa gaya maka ya karye.
Gaskiya ne.
To ko a kasuwan ka je kana wasan da shi, in ma shi aka baka bai gaya ma ya karye. Ba zai gaya maka ya karye ba.
Gaskiya ne.
Sai ka zo kana da cikakken confidence.
Kana cikin wasan nan sai ya sare.
Yawwa, kana sa sai ka ji ana rana ta ɓaci.
ya tashi da kai.
So ka ji abubuwan da ke faruwa.
To Dr. Garba, ko kuma in ce Ubale Mai Maciji.
Eh, haka.
Ɗaya daga cikin abin da ya sa muka zo muka ƙoƙarin wannan hira da kai, saboda abubuwan wani abin da muka ji ya faru ga wata mata a Kaduna, inda tana toilet macijin ya zo ya sare ta kuma Allah ya mata rasuwa.
Sosai sosai.
Za mu so ka masu kallon sauraron bayanai irin abubuwan da za su iya yi domin kare kansu daga irin waɗannan haɗari.
Sosai. So duk wa'an maciji dai shu'umin dabba ne.
Wanda duk inda ka gan shi dole gaban ka ya faɗi. So mutane su riƙa kiyayewa da abubuwan da yake faruwa. Ka ji maciji ya cizo a toilet, ko ya faɗo a silin cikin ɗaki, ko ma a ina ne. So idan kuma ka tabbatar da hakan ya faru da kai, mistake da mutane ke yi, don da yawanci nikan ga an yi haka, idan maciji ya ciji mutum sai a ɗauko igiya A ɗaure.
A ɗaure.
Ba a ɗaure cizon maciji.
To, abubuwan da kowa ke yi kenan.
So wannan
Ni na sha ganin wanda maciji ya sara an ɗaure.
To wannan shi ke causing death immediately, mutuwa da sauri.
Subhanallah.
Ba a ɗaure cizon maciji, kunama da sauransu ba a ɗaurewa. Duk wanda ka ga ya ɗaure, shi ma bai sani ba. Saboda ko asibiti ka je haka zaka ga likita ya kama abu ya ce a ɗaure. To dan me zaka ɗaure?
Shi ne to na gani.
Shi ne a nikan tambayi likitocin me dalilin ɗaurewa. Wai sai a ce saboda circulation na jini.
Wani jini ya tsaya.
A'a, wannan cizon nashi dafin ya fi anesthesia sauri a jiki. Da za ka ɗaure?
Ubala mai maciji.
Yes.
Yanzu ka ce ɗaurewa ma abin, to shin yanzu wanda maciji ya ciza, kai menene ya kamata ya yi kafin ma ya isa wurin likita?
Yawwa, to kaji abin yi. Duk wanda maciji ya ciza, ya tabbatar da maciji ne. So ba a son victim na maciji, wanda maciji ya sara, ya tafiya da kafan shi. Sai ka tashi da in ka san maciji ya cije ka anan, tashi a wurin, sai ka matsa, sai ka zauna. Idan da jama'a a wurin, sai ka ce maciji ya cije ka. Idan za a yi rushing ɗinka asibiti ne, so kar a yarda a ce ka taka da kafanka. A nemo, idan akwai gwanda a gidan, sai a katso ganyen gwandan. Idan an katso, sai a sa ma a baki, kana taunawa, kana haɗiye ruwa.
Gwanda abin ga sansami ko ita abin ga tsire?
Ganyenta kawai.
Ganyenta wata.
Yawwa, sai a sa. Idan aka duba ba gwanda a wurin, in akwai mai cin goro, sai a nemi namijin goro. Sai a sama mutum a baki ya tauna yana haɗiye ruwa. Idan babu wannan, idan akwai, in a daji ne, gwandan daji ita ake kira Rudmanina da Turanci, botanical name ɗinta kenan. Sai ka tsinci, in kai kaɗai ne ba wanda zai iya ɗaukan ka, dole sai ka taka, sai ka samu gwandan daji ɗan lingaɓinta wanda bai ƙarfi ba, sai ka tsinka ka sa a baki kana taunawa, kana tsotsa ruwan, zaka iya takawa ko ina. In a gida ne duk babu wa'annan, in gidan akwai fridge, sai a ɗauko ruwa daga freezer.
Fridge.
Duk minti 15 a baka ɗan tumbler. Bayan da mutanen mu ke a aje bokitin ruwa a ce sai ka shanye. Duk ba kamar ma na ga wani wurin da in maciji ya cizo, wai ya ɗauko magani a baka ka sha kai amai. Wa ya ce amai na fitar da dafin maciji? Ƙarya ne wallahi. Wannan icen da kaga an baka, ko maciji bai cije ka ba, za ka iya yin amai in ka sha shi. Wata jijiya ce, dafi ne ita. Ita ma jijiyan da kana shan ta za ka yi amai. Saboda in ka samu hemotoxic, su ne dafi mai bin tsoka, ta ina za ka fito da shi a ciki?
Don kayan amai.
Yawwa.
Akwai matsala.
So shi dafi mai bin jini shine wata in yayi yawa a ciki yake komo ciki. In an ga ciki ya kumbura, sai a nemi yadda za a yi kawo amai. Wani zaka ga yana amai da jini, amma ba kowane maciji da ya cije ka a ɗebi ruwa a ce na a'a, ruwan sanyi, saboda duk inda sanyi yake dafin maciji baya tasiri a wurin.
To, bayan minti 10 duk a sake baka ruwa kafin a kai ka asibiti.
A kai ka asibiti, kar kuma a ɗaure. A je likita, idan an samu kashewan, tunda ba kowa ne zai iya duba ya ce maciji kaza ba ne. In ya iyaka basiran shi ya gane, in kuma an kai macijin, sai a nemi alluran in akwai ta a yi ma mutum, amma kar a ɗaure. Sannan ana ba mutum treatment na cizon maciji, ba a yadda ya ci abinci mai zafi ba. Sannan ba a yadda sati 2, ba a yadda kuma ka sha ruwa mai zafi ba ko abinci solid, ba a yadda ba, saboda kamar acid yake dafin. Idan ya je jiki, duk abin da ya taba zai scratching, zai making maka gyambo a cikin ciki. So ba a yadda ka ci wani abu. Zaka ga a asibitin ma ana kawo mutum shinkafa ko tuwo yana ci, wanda maciji ya ciza. A is wrong, bai yi daidai ba.
To wai kai ga ka kayi karatu har doctor.
To wai bisa ga waɗanda matsaloli da ke faruwa, menene kiranka ga gwamnati domin rage wa jama'a ko kuma al'ummata waɗannan kasada da kuma al'amura na kashin mutane da yawa da maciji ke yi?
Ƙwarai da aniya. To ka san ko a gwamnatin ba kowa ke jin tausayi ba. Akwai masu tausayi, amma akwai wanda ba su da tausayi ko a gwamnatin.
To ba su shawara da mai tausayi da mara tausayi duk dai mi a shawara.
To shawara ɗaya, gwamnati ta samu wa'anda suka har na gargajiyan wanda ba ma bokon suka yi ba, sai a tattara su, kowanne ya kawo idea ɗin shi. In aka haɗa idean wuri ɗaya, sai a nemi center guda wanda za a aje mutane masu kula da wannan matsala. Ka gane ai? Masu kula da wannan matsala. Idan gwamnati ta yi wannan, aka tara mutane da na gargajiyan da wanda suka sani a boko, aka samu center ɗaya, aka tara su, kowa ya kawo idean shi, za ka ga an cimma nasara a kan duk irin wa'annan abubuwan da ke faruwa. Yanzu kaman na yi producing duk, akwai wata hoda da na yi producing daga waje, tana nan zan nuna maka ita. Duk inda ka saka ta, shine ake zuba ta a toilet. In kai flushing za ta yi wata 6, duk wani ƙwaron da ke da dafi bai shiga toilet ɗinka.
Bai shiga.
So akan fesa ta. Kuma ka san mutanenmu na gargajiya, abubuwan masu son kuɗi sun yawa. Wani zai zo ya ma irin abin da ya iya kawai nashi na gargajiya.
Ta biɗa kuɗi.
Yau na biɗan kuɗi kawai ya ma. Shi yasa basira na ta zauna na ce to a kau da irin wa'annan abubuwan. Ya sa muka yi producing wannan powder, ba a nan ba ma, a Turai. A wannan hayaki da ake, wasu sukan yi nasu ne kawai, maciji su suka ƙirƙiri kayansu da sauransu. To wannan fodan, maciji, in dai maciji ne dan kwai, aka fesa ta, duk inda yake a ɓoye, wallahi zai fito. Sannan kuma ko kwai yayi, duk inda ka san yadda kadangaru ke kwai, haka suke su binne. Duk inda ya kwai aka fesa fodan nan, wallahi kwan nan bai kyankyashewa.
To, masha Allah.
To muka ƙirƙira, muna da mashin da muke yi, duk gidan da suka ji suna da wannan matsala, ko ministry ko wani wuri, sukan kira mu je mu masu aiki. Wannan mashin ɗinmu da wannan fodan muke zuwa a fesa, in yana nan a fito da shi a kama.
To, Dr. Umar, Dr. Garba Umar, ga wanda aka fi sani da Ubale Mai Maciji.
Kwarai da aniya.
Ga mu mun taso takanas ta Kano, mun zo har gidanka, kuma ga muna hira da kai tsakan macizai.
Sosai.
Saboda haka ga a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri saboda ƙarshen lokaci. Muna godiya da Masha Allah.
To na gode. Yawwa.
To Allah ya tabbata alheri. Masha Allah. To masu kallon sauraron mu, nan dai muka zo ƙarshen wannan shiri namu na yau, inda muka tattauna akan haɗarin maciji ga al'umma da kuma yadda za su bi su kare kansu, inda kuma muka tattauna da Dr. Garba Umar, wanda aka fi sani da Ubale Mai Maciji. Sunana Altine Basakwaci, kamar yadda ku saba, ni ke gabatar da wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba ɓoyin cibi, wanda kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawa. Mu haɗu wani sati inda kuma za mu ɗauko wani matsala ko wata shawara domin mu yi ta. Mu dai ko shi gurinmu shine yadda Arewa za ci gaba.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar.